Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Nur Albi kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Nur Albi kashi na 4 mun tsaya ne a inda Abba ya sanar da Turaki abin da yake muradi a gurin shi. Dalilin hakan ciwon shi ya tsananta har ya shiga koma yana asibiti. Yayin da depression ya kama Laila. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Asibiti ta rinka kai ta gurin Abba kullum suna dubo sa ko hakan zai sa ta dawo daidai. Amma hakan sai yake ƙara dagula mata komai, saboda duk ta kalli mahaifinta a halin da yake ciki, komai sake rikice mata yake, musamman da Dr. Abubakar ya tabbatar musu da Abban yana nan a haka sai abin da Allah ya yi, ko dai ya tashi ko kuma daga hakan shi kenan, Allah dai shi ya san abin da zai yi a kansa. Ranar da aka yi musu wannan bayani da Anti Sa'ada ta shiga wani hali ita ma, amma ganin halin da Lailan ta shiga, duk da bata cewa kala, sai hakan ya yi mummunan ɗaga mata hankali, don kuwa a bayyane ta fara fahimtar depression ne yake neman juya kwakwalwar Laila ɗin. Haka ta shiga mawuyacin halin neman mafitar tallafawa rayuwar Laila ɗin, don kuwa alkawari ne ta ɗauka za ta cika wa Abba burin ba wa Laila kyakkyawar rayuwa insha Allah. Ta ɓangaren Momi, ganin yadda kowa yake cikin mummunan hali na rayuwa, ya sa ta amincewa Umma Jamila akan buƙatar a yi auren Sa'ada, ko ita za ta samu ta fita daga wannan ƙaddarar rayuwar tasu. Ta je gidanta ta samu rayuwar kwanciyar hankali da natsuwar da su suka rasa. A haka suka share kusan awa 2 suna magana. Zaune suke a falon gidan Momi, shiru ta zuba mawa Sa'adar da duk ta lalace saboda rashin kwanciyar hankali ido. Tana tsananin tausayinta, don kuwa a yanzu ne ta tabbatar da son da Sa'ada take wa Lailan mai ƙarfi ne. Don kuwa wani irin so ta ga ta mata tamkar uwa. Ta tattara karatu ta daina zuwa tsawon wata 2, ta tattara rayuwarta gurin ƙoƙarin dawo da Laila daidai. Wanda yanzu bayan idanuwa da take zuba wa kowa, ko magana ba ta iya yi, don kamar kwakwalwarta ta taɓu. Gashi ba su da wani kuɗi ko arzikin nema mata magani. Sai momin ta zuba wa sarautar Allah idanu, don kaf 'yan uwanta ta san ba za su ba da taimakon da za a nema wa Laila lafiya ba. Sai ita ma yanayin Lailan ya fara taɓa ta saboda Sa'ada da al'amarin ya taɓa. Don hatta ayyukan gidan sun dawo kan Sa'ada da kula da Laila, wadda ba jinyar kwanciya take ba, jinyar ƙwaƙwalwa take. Cikin ɗan zafi Umma Jamila ta kalli Momi kafin ta mai da kallonta kan Sa'ada da ke zaune gaban su ta ce, "Yanzu ke Zainab kina kallon Sa'ada za ta lalata rayuwarta da kanta gurin kula da mai ciwon ƙwaƙwalwa, bayan tana da rayuwa mai kyau da take jiranta, amma ta kafe akan ba za ta yi aure ba matuƙar ba za a bar ta tafi da wannan. Ta yaya ke tunanin za a kai budurwa amarya ɗakinta a ce an haɗa ta da wata budurwar mara lafiya? Waye mijin zai kalla a tsakaninsu? Waye zai fi shiga ransa, tunda kin san ko a kyau da sigarsu ba ɗaya ba? Waccan ɗin kina ga ɗaukan ido ne da ita, duk da bata da lafiya. Ga mazan yanzu ba a ba su amana. Gaskiya ni dai ban amince ba, babu inda za ta tafi da wannan yarinyar, musamman yanzu da take kamar mai ciwon ƙwaƙwalwa." Numfashi Momi ta sauke tana rintsa idanuwanta cikin yanayi na gajiya da komai da rayuwar ma baki ɗaya. A hankali ta ce, "Sa'ada, ba ni da wani sanyin idaniya a yanzu bayan ke, don haka fata na da burina ganin kin yi aure kin samu ingantacciyar rayuwa. Na ƙaunar da kike wa Laila, na yi miki alkawarin har abada ba zan raba ku ba, sai dai aure dole zai raba ku. Idan inganta rayuwarta ke sanyi don ki raba ta da zama da ni bayan tafiyarki, na miki alkawarin barinta ta tafi ta yi tata rayuwar gidan nata auren, don kuwa abban ku ranar da ciwon nan zai kwantar da shi, aurenta ya so badawa don ɗauke ta daga gare ni, saboda kuna ganin ni ce ukubarta." Shiru ta yi, wani ɗaci da kunci na sake mamaye zuciyarta, saboda ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ciki na dukkan abubuwan da ke faruwa. Da mamaki Umma Jamila take kallonta da cewa, "Aure kuma? Hala dai Abdallah zai ba wa aurenta, amma kuwa za a tauye sa da yawa yaran nan. Yana fama da jinyar uban, kuma yanzu sai a basa wata kayan lalurar." Girgiza kai Momi ta yi, jiki a mace da damuwa ta ce, "Ko a hali na ciwo mahaifinta ya bayyanar da cewa ni da 'yata mu ne daga baya, don kuwa inda ya bayar da aurenta guri ne da ba gurin wasan kowa ba, don kuwa ko 'ya'yan sarakuna ne suka samu wannan matsayin sai an musu barka, bare a nan." Mamaki ne ya kama Umma Jamila, ta kalli Sa'ada wadda duk ta yamutse gwanin tausayi ta ce, "Tashi ki je, idan na gama da mominki zan dawo kanki, don kuwa aure babu fashi kuma babu inda zaki tafi da ita." Miƙewa Sa'ada ta yi, ta juya ta nufi hanyar ɗakinta.
Da tuni ta mai da Laila ɗakin tana shigewa. Momi ta bita da idanuwanta da suka yi laushi cikin sabon tausayin 'yar tata, da hakan nan take ji sabon son 'yarta a kowane safiya yana ƙara ƙarfi a ranta. Gashi duk ta rame, ta sa wa ranta damuwa da jin kamar tana da hannu a cikin kowane hali na Lailan wanda take ciki. Kallon tsab Ummu Jamila ta yi wa Momi. Kai tsaye tana shirin magana, Momi ta datsa tambayar da za ta yi mata da katse ta da cewa, "Abu Turab Turaki." Da wani irin mamaki kasa gaskantawa ta kalli Momin, ba tsayawa komai ta ɗora ta tambayar da cewa, "AB Turaki dai wanda na sani, Aminin Mahmud ɗin wanda yake yi wa masu kuɗi ma wuyar gani?" Kasa magana Momi ta yi, ta gyaɗa wa Ummu Jamilan kai, tana mai da bayanta jikin kujera ta jingina. Wani irin tunani Ummu Jamila ta shiga, zuciyarta na juya zancen, don kuwa sam ba zance ne da za ka yi gangancin yarda ba lokaci ɗaya. Duk da ta san Momi ta wuce a ce tana ƙarya ko wasa da magana irin wannan. To amma kuma tsakani da Allah, duk mai lafiyayyen hankali ba zai yarda da jin maganar auren mutum kamar AB Turaki ba lokaci ɗaya ya yadda, musamman da yarinya 'yar cikinsa, 'yar amininsa da suka taso tare. Roƙon alfarma Mahmud ya yi, amma tabbas wannan magana ba ma mai karɓuwa ba ce ga gunnuwan mutane jama'a, bare shi Turakin. Bayan hakan, ko 'ya'yan manyan attajirai ba za su iya kishi da matarsa ba, wadda duk wanda ke bibiyar labaransu a duniya ya san mace ce da take zuba wata irin rayuwar hutawa da jin daɗi saboda babbar damar da Allah ya ba su ta arziki. Bayan haka kuma ga gayu, duk da shekarunta sun ɗan fara ja, amma saboda bata taɓa haihuwa ba yasa bata daina zuba rayuwar da ta saba yi ba. To irin wannan ko masu aikin gidanta ko sun fi Laila ɗin, bare matar gidan, har aje kan mai gidan kankat. Wanda ita kanta matar tasa sai ta share lokaci bata gansa ba, bare wani Mahmud da wata 'yarsa mai kama da aljanar ruwa. Girgiza kanta ta yi tana ƙoƙarin yakice zancen kar ta cinnawa kanta hauka da tunanin maganar. Tana zaman zamanta, kallon Momi ta yi tana cewa, "Wannan zancen mafarkin Mahmud ne kawai da firgicin ciwo da ya taso masa, mu dai mu yi mai fushe mu. Ki sake tabbatarwa Sa'ada babu inda za ta da wannan yarinyar. Haka ma yau idan na koma zan sanar ma Honorable Alhaji Karami da wannan dan uwan Mahmud din da ke can Nijar, shi ma zan sa Alhaji Karamin ya kira sa kan zuwan su kwamishina neman auren Sa'ada din, tunda sun takura akan ba sa son a saka dogon lokaci don akwai tafiya a gaban yaron da kuma Sa'ada din zai je. Shine dan ba ta da hankali take cewa za ta tafi da wani. Ki sani idan kika bari idan ki ya rufe baki tsaya akan lamarin ba, haka za ta dage ta lalata rayuwarta akan wadda ba ta da tabbacin menene ya same ta. Zan tafi, zuwa gobe insha Allahu za a karɓa komai nasu." Har Ummu Jamilan ta ɗauki kitsin motanta da jakar ta fita ta wuce, Momi bata motsa ba saboda bata san abin da za ta faɗa ba. Komai na duniya ya ishe ta. Burinta ɗaya kawai, Sa'ada ta yi aure. Ta san ko a haka ta rasu ta bar Sa'ada ɗin a inuwar aure da wanda zai kula da ita. Bayan tafiyar Ummu Jamila, bata tashi daga inda take ba sai da aka yi kiran magriba, ta miƙe ta shige ɗakinta, ta nufi toilet ta yi alola. Ta zo ta fara shirin sallar magriba. Da daddare bayan sallar isha'i, Sa'ada ta kamo hannun Laila suka fito falo saboda ya fi iska, ɗakin akwai zafi sosai saboda hadari. Momi da ke zaune falon tana amsa wayar kawu Sa'idu, ɗan uwan Amban wanda shi kaɗai ne ya rage masa. Yana can Nijar, daga nema ya yi zamansa can, ya gina nasa iyalin, ya ma zama ɗan can ɗin. Ya kira ta ne akan kiran da aka yi masa na maganan neman auren Sa'ada, wadda yake ba ta haƙuri akan ba zai samu damar zuwa ba, sai dai lokacin auren zai yi ƙoƙari ya zo. Ta amsa masa da to kawai, saboda zumuncin dama yanzu sai a hankali, kowa nasa ya sani. Shi yasa jikinta ya ƙara sanyi saboda ganin dai su Sa'ada ɗin gwara ma a ce ba su da dangin uba, tunda shi kanshi uban gashi nan babu wanda ya zo ya nuna damuwa a kansa, bare a zo gare su ‘'ya'yansa. Ita ma nata ‘yan uwan, matuƙar Sa'ada ba auren mai arziki ta yi ba, duk ƙaunar da suke mata za su iya juya mata baya ita ma. Numfashi ta sauke tana kallon yadda Sa'ada ɗin ke yi wa Laila da ke kwance lamu a gefen ta firfita. Tana duba saƙon da ya shigo wayarta. Ɗauke kanta ta yi daga kansu, tana tasowa ta zo ta dawo gefen Sa'ada ɗin, wadda ita ma ta yi zufan, ta ɗauki wani maficin ta fara yi mata fifitan a hankali ita ma. Juyawa Sa'ada ta yi ta kalli Momin da fuskarta cikin sanyin jiki. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Momi, me yasa ba za ki sauwaƙa wa kanki ba? Ki bari na tafi da Laila, saboda ke ma barinta a gurinki damuwa ce a gare ki. Ummu Jamila na son ɗaukar Laila ne ta je da ita gidanta. Ta yaya Laila za ta iya wani aikin bauta a wannan yanayin, matuƙar ba so ake a ƙarasa juye ta ba? Shin duk ranar da Abba ya farfaɗo ya ganta a hakan, kina tunanin zai ƙara jin nadama ko tausayin halin da kika shiga? Wallahi Momi, tsanar mu zai yi duk mu duka.
Duk ranar da ya farka ya ganta, depression ya kusa haukata ta ga baki ɗaya. Momi bata ce ƙala ba, sai dai sauraron Sa'adatin da take yi kawai. Tana shiga nata tunanin, don tun da Abba ya bar gidan yake asibitin, ta koma koyaushe cikin tunani take. Ta rasa ina za ta kama a rayuwar, ta rasa ta yaya za ta cinye wa'innan jarabawan da Allah ya jarabce ta da su. Washe gari Ummu Jamila tana zaune a babban falon gidanta tana zuba wa mai gidanta Honorable Atiku, tsohon member House of Rep, kofi. Aka kiransa ana sanar da shi labarin zuwan AB Turaki Najeriya insha Allahu washe gari. Tashi yayi daga jinginan da yake a kujerar two-seater, cikin sauti mai tsagwaron neman tabbaci da mahimmancin labarin gare sa ya ce, "A yi mana booking ticket tun a Lagos, za mu tarbe sa, insha Allahu za mu samu ganin sa, sai mu shigar da proposal ɗinmu, don idan ya iso Abuja zai yi mana wuyar gani, amma dai na tabbatar da zai iso nan garin saboda amininsa da ke asibiti, amma dai a yi mana arranging tafiyar, dole za mu tarbe sa a Lagos ɗin mu samu ganinsa a can." Yana kashe wayarsa, namban ubangidansa ya nema ya danna masa kira. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isar masa da zancen. Shi ma take ce a yi masa shirin zuwa Abuja, shi kuma a can zai tafi samun appointment na ganinsa. Wani yawu Ummu Jamila ta haɗiye jin tabbacin zai zo ganin Mahmud. To idan da gaske fa Zainab take maganar Mahmud ya ba mawa AB Turaki auren Laila, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ko sun shiga uku sun lalace, yanzu ga Sa'ada amma zai ba da Laila? Wani so yake yi wa uwar wannan Lailan da ko a ciwo ya zaɓe su akan Zainab da ‘yarta? Ai kuwa za ta dakatar da neman auren Sa'ada ta gani idan da gaske AB Turakin zai karɓi tayin auren aminin nasa. Idan ko ya amsa, wallahi Sa'ada za su basa ba Laila ba. Ba za su yadda wannan aljannar duniyar ta kubuce musu ba, ta sauka a gurin wadda ba ta ma da dangin rabawa arzikin idan ta je. Gwara Sa'ada ta je ko da wulakanci, ta samu cikinsa ta haifa musu abin da zai gaje duka dukiyar ta Turakin da ya tara da mahaifiyarsa Anni. Amma ba su da magajinta, dukiyar da su kansu ba san iya abin da suka mallaka ba, amma babu magada. Ga duniya ta saka idon ganin ko Anni ɗin ko Turakin waye zai gaji dukiyar wani, tunda ita shi kaɗai ne ɗanta, sai ɗan yayarta take riko wanda shi ma ya zama babban mutum. Shi ma Turakin ita kaɗai gare sa magajiya, sai matarsa da ita ma kanta bata san iya adadin dukiyar da ta tara ba ta ƙarƙashin mijin nata. Shi yasa ma bata damu da rashin haihuwa ba, don kuwa a duniya ita kaɗai ce ta san ba haihuwa ba ce baya yi, lafiyar saduwa da mace ne bai da ita. Don kuwa tsawon shekarunsa da aure bai taɓa mu'amalar aure da mace ba, ko matarsa ko ma ba matarsa ba. Kasa haƙuri ta yi, cikin zurfafa tunani ta fara korowa Honorable Atiku bayanin komai na bawa Turaki aure da Mahmud ya yi kafin kwanciyarsa, sai dai take ta nuna masa Sa'ada ya ba da ba Laila ba. Ya saki fuska yana sauraron zancenta cike da shiga tunani da shi ma ya tafi kafin ya ce, "Tabbas a yadda aka san kusanci da amintarsu tun suna yara, zai yi wuya Turaki bai karɓi auren ba. Duk da ta yi masa ƙanƙanta, amma kasancewar yanayin ciwo na Mahmud ɗin zai iya amsar auren. Sai dai mu dage da addu'a ya amsa, don hakan ba ƙaramin saukar da rahama ba ne a gare mu baki ɗaya." Miƙewa yana cewa, "Bari ki ga na fita, zan sa Aminu ya je yau a kai sadaka duk inda mabukata suke. Allah ya yaddar mana da wannan lamari." Ficewa ya yi yana fitar da wayarsa ya saka kiran Aminu PA ɗinsa. Ya fice ya bar Ummu Jamila cikin tsananin zurfin tunani kafin daga baya ta miƙe ta yi ɗaki ta ɗauki wayarta. Ta kira babbar yayarsu Hajiya Karima da ke Abuja ta fara koyo mata bayanin abin da kenan. Take Hajiya Karima ta ce a tabbatar da an yi delay ɗin neman auren Sa'ada ɗin har a ji daga bakin Turakin maganar auren idan zai karɓa ko kuwa a'a. Kafin ta ce a turo mata namban Kawu Sa'idu yayin Mahmud ɗin da suke uwa ɗaya uba ɗaya, su bi ta hanyarsa, don kuwa shi za su tura wa Turaki akan wannan maganar tunda yana ganin girmansa. Da yamma kiran su kwamishina ya shigo wayar Honorable Atiku ya fara musu 'yan kama-kaman bayanan tafiyar gaggawa ta kama shi, sai suka nemi Alhaji Karami wanda shi ma tuni Hajiya Karima ta gaya masa. Shi kam kai tsaye ya ce musu su bari sai Honorable Atiku ya dawo daga tafiya. Da haka suka fara musu walawala da zancen neman auren. Haka ma Ummu Jamila ta dinga yi wa Hajiyar kwamishina ɗin labarai daban-daban, suna ta jan lamarin. Murtala Muhammad International Airport, 'yan midiya ne waɗanda suka samu damar zuwa suke cakuɗe cikin mutane suna ɗan baza idanuwa akan ganin fitowar baƙin da suka sauka. Wasunsu na ta gyara riƙon wayoyinsu. Saninsa a matsayin AMB wanda yake ɗaukar lokaci mai tsayi bai zo ba, ga labaransa da ake bugawa lokaci-lokaci akan wasu ayyukan da wasu taron da yake halarta a sauran ƙasashe da kuma yawancin wasu daga manyan Nan da ke yawan ziyartar ƙasar Amerika matuƙar suna buƙatar ganinsa. Ya sa 'yan midiya zuwa airport ɗin musamman don samun labarin saukarsa a yau, duk da babu tabbaci, amma dai tunda sun samu labarin sun zo don tabbatarwa. Sanin ko ta yaya ne 'yan midiya ba za su rasa samun labarin zuwansa ba, ya sa tun kafin saukarsu AA Abdul ya rigasa isowa tun satin da ya gabata. Ya iso airport ɗin da wuri tare da motar securities, ɗaya daga cikin securities da ke gidansa na Lagos. Sanye yake cikin navy blue foreign kaftan da suke tsananin bayyanar da kyawu da haibar da Allah ya yi masa da kwarjini. Haka ma manyancensa ga baki ɗaya a sakaye yake, saboda har wannan lokacin hutu da lafiya tare da irin rayuwar tsari da natsuwa da yake tare da tsananin hutu da arziki da Allah ya basa suna taimakawa gurin rage manyancinsa sosai. Wayoyinsa ne kawai a hannunsa, sai wata takarda wadda yana fitowa ga baki ɗaya kallo ya dawo kansa saboda masu ɗaukar hotunansa da suka yo kansu. Securities na tare su, shi kuwa ko ɗagowa bai yi ba ya kalle su. Direct mota suka nufa, AA Abdul na gefensa bayan ya karɓi wayoyinsa da takardar hannunsa yana masa barka da sauka. Har lokacin 'yan midiya binsa suke yi suna ɗaukar hotunansa tare da jeho masa tambayoyi akan dalilin zuwansa da ke ta yawo na sauya wasu daga cikin manyan ambassadors da ake zargin za a yi, wanda shine head AMB ɗin. Securities ko kaɗan ba su bari 'yan midiya ɗin sun sami isowa ko kusansa ba har ya shige mota ba tare da ko ya ɗago kyakkyawar fuskarsa ba. Cikin wata black BMW 7 Series AA Abdul ya jasa suka bar airport ɗin bayan AA Abdul ya kunna masa wayoyinsa guda biyu na Nigeria. Sai a lokacin ya ɗago ya kalli AA Abdul ɗin tare da karɓan wayoyinsa yana nemo nambar mahaifiyarsa Anni, ya saka kiranta tare da ɗora wayar kan kunnensa. Babban gidansa da ke Victoria Island suka nufa, ana fakin ya fito. Kai tsaye ya nufi ciki yana waya har lokacin da Anni. Masu aikin gidan ne mata guda biyu sai namiji ɗaya suka ringa ɗan rusunawa cikin girmamawa suna cewa, "Welcome, sir." Kai tsaye yake amsa musu da hannunsa yana ɗan jinjina musu kai, duk da bai waiwayo ya kalli inda suke ba a tsayen. Amma dai ka'idarsa ne duk wanda ya gaida sa yana amsawa ko da bai kalle ka ba, saboda rashin kallon mutane kamar ɗabi'arsa ce. Ba a iya zuba wa mutum ido kamar ya san cewa idanun nasa na rikita mutane da kwarjininsu. Kamshin da ya fara cin karo da shi daga babban falon na ƙasa ya sa shi ɗan ɗago manyan fararen idanuwansa ya kalli falon. Take ya fahimci Miss Na'ima na garin kenan. Kai tsaye hanyar hayewa sama ya nufa yana sallama da Anni, ya kashe wayar yana ƙarasa hayewa stairs ɗin. Bai tsaya falonsa na musamman ba, kai tsaye master bedroom ɗinsa ya nufa, wanda yana tura ƙofar ya shige kamshin turarensa na Boys Elite da ya gama kama komai na ɗakin ya tarbe sa tare da kamshin Royal Light Oud Room Freshener da yake tashi shi ma a hankali da gyaran ɗakin da aka yi masa. Ya nufi gaban babban mirror da ke ɗakin ya tsaya yana cire maɓallan gaban rigarsa bayan ya aje wayoyinsa kan wani golden table set ɗin da ke ɗakin gefen babban king's bed ɗinsa. Toilet ya nufa, ya jima a ciki kafin ya fito ɗaure da brown towel yana tsane jikinsa da wani ƙaramin towel ɗin. Ya nufi gaban mirror ya tsaya yana ci gaba da goge jikinsa. Murɗa ƙofar bedroom ɗin aka yi aka turo tare da shigowa ga baki ɗaya cikin takun natsuwa, sai kuma ta tsaya cak daga bakin ƙofar tana kallon fuskarsa ta cikin madubi. Shi ma kallon ɗaya ya yi mata ya ci gaba da abin da yake yi. Jikinsa ta zuba wa idanuwanta saboda ɗaukar idanuwanta da farar lafiyayyar fatarsa ke yi. Kan ƙirjinsa mai faɗi ta gangaro da idanuwanta da ke raunana zuwa kan ƙarfafan gwandar hannunsa da suke bayyanar da lafiya da ƙarfinsu ga lafiyayyiyar fata. Ji ta idanuwanta sun ciko da hawaye kamar ta ɗora hannu a kai ta rusa ihu tana birgima a ƙasa akan ya taimake ta. Ko wasa ya bari ta rinƙa yi da jikinsa, don kuwa duk lokacin da ta yi arba da shi babu kaya jinta take kamar ta jawo sa ta yi masa fyaɗe, ko da kuwa shi bai da abin da zai mata, ita tana da abin yi masa, amma koyaushe sai yana hana ta kusantarsa saboda kar ta saba wa kanta da abin da zai ringa hana ta sukuni ta kasa riƙe buƙatarta. Gashi ita ta yi wa kanta ta hanyar cewa za ta zauna da shi a hakan har tsawon rayuwarsu, bayan yayi yayi ta yi tafiyarta ta yi aure inda za a bata haƙƙinta na aure, amma ta ƙi. Har sakinta ya yi sau biyu akan ta tafi, amma ta ɓoye sakin ta ce masa ba za ta taɓa iya tafiya ba, ita ma ba ta da lafiyar, za ta zauna da shi a haka, bayan ta san kwaɗayinta a kansa kullum ƙaruwa yake yi duk tana ganinsa. Shi yasa yake nesanta kansa da ita kada ya ringa shiga haƙƙinta da yawa, tunda yana iya ganin tsananin sha'awarsa a tare da ita. Thomas, kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na biyar.
Sai ku biyo mu a kashi na shida don jin ya za ta kaya. Ga dai AB Turaki a Najeriya, ga kuma matarsa da kuma buƙatar da take da ita.